Shi kasan akwai wato bayan ilimi wanda muke karantawa wannan na abubuwa wanda suke na zahiri muke karantawa, akwai kuma ilmul baɗini wanda shi ma duk malamai sun yi magana a kansa. Shi ilmul baɗini, yawwa, ko kuma ka ce ilmul haƙiƙati, shine idan ka duba a cikin Irshadus Sari a farkon kitabul ilimi, shi Ƙastalani ya yi ishara a kansa, wanda a ciki ya nasanta cewa ya ce ilimi kala biyu ne, ya ce akwai ilmul zahiri, akwai ilmul baɗini, in ji Ƙastalani. Sannan in ka duba hadisin na wanda ya zo a cikin Sunan na Abu Dawud, wanda hadisin Abu Dawud wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allaha yab'asu ala ra'as hadhihi, inna Allaha yab'asu li hadhihi umma ala ra'as kulli mi'atin man yujaddidu laha amra dinaha, aw kama qala, cewa a duk bayan shekara 100 Ubangiji yana aiko wanda zai jaddada lamarin addini a cikin wannan al'umma. Hadisin Abu Dawud ne. To in ka duba wanda ya littafin Aunul Ma'bud, a ƙasan hadisin nan sai ya kawo, sai yake cewa wala yakunu illa aliman bil wala yakunu illa aliman bil ulumi adh-dhahira wal batinati. Yace ba zai samu mu ba shi wanda Allah zai ako sai wanda ya samu Allah ya fahimtar da shi ilimi na zahiri da ilimi wanda yake na baɗini. Yawa, to haka malamai duk sun yi magana akan wannan. In ka duba mai sabata tafsiri ma, shi ma ya kawo, ya shi ma yi ishara akan wannan ilimin, inda faɗin Allah da ke cewa allamnahu min ladunna ilma. To shi ma kaga a nan ya kawo yake cewa ilimi ne wanda Allah yake gadar da shi, yake kimsawa bawa a cikin baɗininsa, a cikin ruhinsa. Yace shine ilmul baɗini. Haka mai safata tafasiri ya kawo. Yawwa, to haka duk malamin sun yi ishara akan shi wannan ilimin. Yawwa, tabbas a kashi akwai ilmul baɗini, akwai shine ilmul haqiqati, ko ka ce ilmul zauƙi. Yawwa, duk malamai sun yi magana a kansa. Yawwa, to amma kuma za ga shi wannan ma'abocin wannan ilimin ba wai wani ilimi ba ne da zai zo ya nuna ma wai ka kauce wa shari'a ba, haka ba ne. Wanda za ga suna wannan shirman ba su fahimci ma wannan ilimin ba, kwata kusa ba su fahimci wannan ilimin ba. Ilimi ne wanda Allah yake ba mutum wani irin zauƙi da wani irin fahimu a cikin zuciyarsa, irin abubuwan da zai fahimta a cikin sha'anin shugaba, kai ba kwata-kwata ma ba za ka zo wajen ba. Yanzu mai wannan ilimin yadda yake girmama shugaba, yadda yake ganin girman shugaba sallallahu alaihi wasallama, kai da baka san ilimin nan ba, ba za ka fahimta ba, ba ka san ma inda yake ba. Allah ya kwance masa ruhinsa. Baka ji hadisin nan da yake cewa a karka na fi da ake tambayar Sayyidina Ali, hal indakum kitabu, ku Ahlul Bait kuna da wani littafi ne da kuka dogara da shi bayan littafin Allah? Sai na ya ce a'a, ban mu da komai sai littafin Allah. Sai ya ce au fahamun udiyahu rajulun muslimin fil qur'ani, sai dai ko wani irin fahimta da Allah zai ba wa mutum. Kaji, sai ce Allah ne zai ba wa mutum, ba za ka karanta gurin wani ba, a cikin Qur'ani, a cikin shari'ar Allah zai baka wani irin fahamu, wani daƙiƙan abu raƙiƙi a cikin shari'ar wanda wani bai sai ya karantar da kai wannan abun ba. Shi kuma wannan abin da yake gadar da wannan tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, to in Allah ya kwance ruhin mala, yanzu nan sai ka ji ruhin kuma gabaki ɗaya da'iman ruhin, sai ka ji ga ka dab da annabi, dab ga ka ga manzon Allah a cikin ruhinka. Duk inda ka shiga kana tare da annabi, ko ka ji ka kana tare da Allah. An kai muraƙaba kenan. Daga nan kuma sai a gangara zuwa mashahada, Allah ya kwance ruhin. Ma'abocin wannan zoƙin, wai ka ce mai wai ka kai riya, ai bai san ma me riya ba. To yana tare da Allah, yana tare da annabi da'ima. Yawwa, to shine na.